Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 14. Allahir Rahmanir Rahim. Mama tana jin abin da baba ya faɗa. Ta hannu aka tana ihu. Tana cewa, "Umma, kin ga abin da baba na ya jawo min ko?" Umma ta harare ta ce, "Yaushe zuciyarki za ta yi laushi ne kika jawo kanki da ni dai wallahi idan ba za ki gyara tsakaninki da mijinki da 'ya'yanki ba, to babu abin da zai sake haɗa ni da ke." Ta sa kai ta shige ɗakin domin haɗa kayanta. Zainab dai ɗaukan ɗanta da ya tashi sakamakon ihun da mama ta yi tana jin tsaki ta shige ɗakin mama ta bar sa a wurin. Ɗakin mama ta bi Umma tana kuka tana ce mata, "Umma, ki bashi haƙuri dan Allah, da girma na wani zaman gida kuma zan je na yi?" Jiyowa Umma ta yi tana kallon ta ce, "Girma na kike so ya zube a idon mijinki? Ke da na haife ki kika kasa yi min biyayya, sai mijinki ne kike tunanin zai yi min? Wallahi Umma, na bi Allah na bi mijina, in dai akan auren wannan bakar jarabar ce nawa auren zai kare, to na haƙura su je can su yi auren sa, amma dan Allah Umma ki bashi haƙuri." Haɗa kayanta ta ci gaba da yi, bata ce komai ba. Bayan ta gama ta daga waya ta kira Baba Gana da tunda baban shi fita shi ma ya bi bayansa. Babu bata lokaci Baba Gana ya shigo ɗakin, har lokacin idan suna zubar da hawaye. Abin da ya faru a gidan har bakin gadon ya je ya zauna, amma abin yayi magana kawai sai ya fashe masa da kuka iya ƙarfin shi. Jikin Umma duk yayi sanyi, ta ji babu daɗi zuciyarta ko kaɗan. Ita dai Allah ya saka mata son Baba Gana a ranta, kamar ɗan da ta haifa take ji ba jika ba. Ɗaura hannu ta yi akan kafaɗan shi ta ce, "Mai gida na, ka kwantar da hankalinka, insha Allah duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Babu abin da ba zai zo ya wuce ba sai ikon Allah. Ka yi haƙuri, me kake so na maka?" Yana kukan ya ce, "Umma, kada ki tafi yanzu, ki bari gidan ya canza yanayi. Kin ga yanzu baba na bashi haƙuri amma ya ki yadda. Ni kuma ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan ta sanadi na auren iyaye na ya samu matsala. Don Allah ki bashi haƙuri," ya faɗa yana kwantar da kanshi a kafaɗan Umma wanda ya ji ciwon kai kamar ana sara mishi da wuƙa. Shiru Umma ta yi tana ta buga mishi bayan shi kamar ƙaramin yaro. Suna haka har aka kira sallar magariba. Kallon shi Umma ta yi ta ce, "Ka je masallaci. Idan kai sallah ka magana da baban naku," ta faɗa tana miƙewa hanyar toilet. Yana fita a ɗakin mama ma ta wuce na ta ɗakin inda ta samu Zainab zaune tana sawa na Bel Pampers. Ko kallon inda maman take bata yi ba, ita ma maman wucewa toilet ta yi domin ta yi alwala. Har misalin ƙarfe 9:30 ban ga Besti ya zo ba. Ni dai kawai jin hirar da Hamma da kawai nake ba wai dan ina fahimta ba. Na san idan zai zo ana idarar sallan isha'i yake tahowa, amma shiru har yanzu. Falon Ummi na tashi na je, wani zuciyar ta ce, to me ya hana shi zuwa? Ko wani abu ne ya faru? Kai, da wani abu ne ya faru da anti ta kira ta sanar. Kawai dai hala gajiya ne na saka hakan a raina. Sai da su Besti suka idar da sallah tukun suka shigo set ɗin mama. Sallama suka yi a ɗakin da Umma take, sannan ta ba su izinin shiga. Wuri baba ya samu ya zauna, Besti kuma ya juya zai fita, Umma da kira shi ta ce ya nemi wuri ya zauna. Bayan sun gaisa ne ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci. Umma ne ta fara magana inda take duban baba ta ce, "Alhaji, ni dai a matsayina na uwa a gare ku babu abin da zan ce maka sai dai in ce ku ƙara haƙuri da mahaifiyarsu. Domin na san iya haƙuri kana yi da ita, domin ita kuma haka Allah ya yi ta, mace ce wanda bata san gaskiya ba. Maganan ta koma gida ka yi haƙuri ba don bata yi laifi ba, a'a, ka yi haƙuri saboda darajar yaran da ke tsakaninku. Sai maganan auren mai gida kuma babu maganar a fasa shi don ba ita ta haife mu ba. Da ita nata yaran za su mata biyayya, ita kuma ta kasa yi mana. Abu ɗaya zuwa biyu nake so da kai Alhaji, yadda ka taso da maganar auren a yi shi. Na biyu kuma kada kowa ya sake ɗaura ta akan maganar auren, sannan kuma sauran ka bar ni da ita." Ta juya kan Besti ta ce, "Mai gida, ka kwantar da hankalinka, babu abin da bakinta zai maka, tunda ba wai kana shirin aikata mummunan abu ba ne ba. Kuma idan ka koma kan aikin ka bana so ka sake zuwa sai satin auren, wanda bana so ya wuce nan da wata 2. Ina fatan hakan ya muku ko?" Baba ne ya ajiyan zuciya sannan ya ce, "Insha Allah hakan yayi, kuma kima ina mai ƙara baki haƙuri da abin da ya faru a gaban ki, wanda ban so hakan ba ko kaɗan, amma na yi hakan ne saboda ta fahimci kuskuren da take yi." Haka suka ci gaba da tattauna matsalolin har zuwa 11 na dare. Lokacin da aka idar da sallan asuba bayan gari ya fara haske, dama tun a jiya Umma ta yi wa baba magana komawanta Maiduguri, kuma ya fahimce ta da abin da take nufi. Suka bari akan ƙarfe 8 direba zai zo ya wuce da ita. Tun wajen 7 Besti ya shigo ɗakin Umma, shi ma cikin shirin shi na komawa Lagos, wanda da yayi niyya sai washe gari sanda ya tafi, amma gaba ɗaya baya jin daɗin komai, gara ya koma sun ya samu kaɗaici ko zuciyar shi za ta huce. Suna gaisawa da shi kenan mama ta shigo ɗakin, jikinta ɗauke da hijabinta na sallah. Ƙarasawa yi har inda take tsugunna a gabanta, ya gaishe ta cikin natsuwa ba tare da ta dubi inda yake ba, ta amsa ciki ciki. Sannan ta dawo da hankalinta kan Umma ta ce, "Umma, an tashi lafiya?" Ita ma Umman ganin abin da ta yi wa Besti ya ƙona mata da ita ma ciki ciki ta amsa mata ba tare da ta dube ta ba.
Gaba ɗaya ta mai da hankalinta akan Bestie. Mai gida, yaya na ganka cikin shirin tafiya? Kansa ya sauke yana kallon kafet da ke shimfiɗa a ɗakin, ya ce, Umma, tafiyan ne ya taso, shi yasa kawai zan koma yau. Umma tana kallon shi, lokaci ɗaya ta ji idonta ya ciko da hawaye. Ƙarasawa ta yi har inda yake zaune, ta shi ta yi ta ce, ka yi haƙuri kuma ka ƙara dagewa da addu'a, domin duk bawan da ya yi imani da ƙaddara mai kyau da marar kyau, to ya gama samun ribar rayuwar duniya da lahira. Dagowa ya idon shi cike da hawaye yana kallon Umma. Kamar zai ce wani abu kuma sai ya yi shiru, ya sunkuyar da kanshi. Daidai lokacin wayan shi ya shiga kiɗa yana neman agaji. Ɗauka yi tunda ya ce hello, sai kuma ya kasa magana, ya rufe idon shi, hawaye yana zuba idon shi. A ɗayan ɓangaren kuma aka ci gaba da faɗin, hello Baba Gana, ko baka ji na ne? Wani abu ya faru ne? Ka yi magana mana, aka faɗa a hankali a tashi. Yana fara magana kuka ya zo mishi, ba tare da ya damu da tsayar da kukan ba ya ci gaba da magana. Amma babu abin da ya faru, sai kuma ya shiru ya miƙa wa Umma wayan. Shi kuma ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana kuka mai cin rai. Umma ce ina jin ta. Bayan sun gaisa, duk abin da ya faru ta ba Hamma Umar labari, har tana ƙari da bayani ita ma daga yau ta fita a hidiman mama da yaranta. Ta faɗa rana hawayen tausayi Bestie. Bayan sun gama wayan ta miƙa Bestie wayan, sallama suka yi da Hamma, inda ya ce mishi ya kwantar da hankalin shi tunda ya ga tuƙi zai yi, kada ya je wani abu ya faru da shi. Ya ƙara jan kunnen shi da ya tafi a hankali cikin natsuwa, idan ya isa lafiya zai za su yi waya. Tashi ya yi yama Umma sallama, ya ije mata 20K, sannan ya dawo inda mama take ya tsuguna ya ce, Mama, ni zan koma sai an kwana biyu, sannan dan Allah ma ina ƙara baki haƙuri, duk abin da na miki na batanci ki haƙuri ki yafe mu, addu'an ki nake nema mama na. Ya je mata 50K ya tashi ya hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa ya ji bata ce mishi komai ba, sai ya tsaya yana share hawayen shi, juya ya fita. Baba ne ya shigo bayan tafiyan Baba Gana, ya ce wa Umma ta fito, ga direba a waje. Haka ta tashi ta fita, ko kallon inda mama take bata yi ba, ta saka kanta ta yi waje. Duk da yadda mama take magiyan ta yi haƙuri, Umma bata kula ta ba. Gefen anta ta je suka yi sallama, ta ɗauki wani roban humra da flaktan ta bawa anta, ta ce ta aika min ɗaya ta ɗauki ɗaya. Ni dai kawai ranar ban san wani irin bacci na yi ba, don wurin 10 na kira shi bai ɗauki waya na ba. Dan sa kira sai na juyan a kashi. Haka na haƙura na kwanta, raina babu daɗi. Washe gari Bestie ta dame ni mu je gidan Anta Umaima, daga nan mu wuce kasuwa mai shopping. Haka fir na mata karyar bana jin daɗi, ta je kawai ita kaɗai ta mana, babu yadda ta iya, haka ta bar ni ta tafi. Ni ma ganin yadda Bestiriya take yi yasa na ji bana jin daɗi a raina. Ni ma gara kawai na wuce gida na yi wanka, don yau Juma'a ne, amma ya zuciyata babu daɗi. Baba Gana yana isa Lagos ya shiga gidan da yake, har zuwa lokacin zuciyar shi zafi take mishi. Kasa yin komai yayi, ya hau gado ya kwanta. Idan shi yana kallon saman ɗakin, ya dafa goshin shi da ɗayan hannun shi, yana ta ayyana abubuwa a ran shi game da rayuwar shi da mama. Sai ya ji karan wayan shi, kamar ba zai ɗauka ba, wani zuciyan ya saka shi ya ɗauka. Ganin sunan Hamma Umar ne a jikin sikirin ɗin ya saka shi tashi zaune. Hello Hamma, cewar Bestie, wanda daga jin muryar shi ka san akwai rauni a cikin muryar. Hamma ne yake tambayan shi yanda ya baro gida da kuma isowar shi lafiya, sannan ya ce mishi, Baba Gana, ina so ka yi haƙuri ka cire abin da mama ta maka a zuciyarka domin a samu a rabu da su lafiya. Lamshe ido Bestie yana jin wani irin sanyi a zuciyar shi, domin a rayuwa ya daɗe yana so ya ga Hamman shi yana shiga al'amuran shiga shi ɗaya ya ji zuciyar shi ya fara sanyi. Lokaci ɗaya ya ji bakin shi ya buɗe yana cewa, Hamma, ni da na ce ko na haƙura da auren Riya ce kul na ji kana faɗin haka Baba Gana. Ita ai matsayinta na uwa kamata biyayya a rayuwa, ba wai an ce idan tana so ka kauce hanya ka biye mata ba ku yi ɓarna. A'a, ba haka ake nufi ba, kawai ku zauna lafiya har Allah ya raba ku lafiya. Amma shi maganar aure babu wannan, tunda ba wai an same ta da wani na kusa ba ne. Baba Gana ya ji zuciyar shi ta yi sanyi, suka ci gaba da hiransu kamar dama sun shaƙu. Hamma yana ta kwantar mishi da hankali har zuwa wani lokaci suka yi sallama. Sai a sannan Bestie ya ji ƙarfin gwiwan ya nemi a waya. Ya neme ni a waya. Ina jin kiran da kamar ba zan ɗauka ba, amma sai wani zuciyar ya danne ni na ɗauka. Ina ɗauka ko magana ban yi ba, na yi shiru kawai. Dariya ya sana ya ce, Beauty na, na yi laifi ko? Murgura baki na yi kamar yana kallo na ce, da aka yi mai kuma? Beauty, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi wani abu ne ya sha min kai. Har zuwa dare ban samu kaina ba, da asuba kuma aka neme ni a ofis, duk hankali na a tashi na tafi babu shiri. Kawai na ce ba tare da na tanka ko kalma ɗaya ba. Haka yi ta rarrashi na ina jin sha ƙarshe mun sallama, ijiye wayan muka yi, amma sai na samu kaina da jin daɗi saboda ko ba komai na san lafiyan shi ƙalau. Ranar Sunday muka koma school. Bayan mun koma ne Bestie ke tambaya na yaya muka yi da Bestie akan maganar ɗinki. Kai anta ta ce na bari, akwai wata ƙawarta a Kaduna da suka yi, za ta aika mata wasu, sannan kuma Hamma Haidar ya ce a kai mishi zai bai wa telan da za ta miki. Haka muka ci gaba da hirar mu, kuma na kwantar da hankalina domin mu yi karatu a natse, domin yanzu muna second semester ne Aji biyu za mu tafi. A Kano gidan Adda Umaima suna tare da Adda Hafsa sun baje a falo suna ta shan rake. Adda Hafsa ce ta taho masa da shi daga asibiti inda yau ta je ta yi bikin antenatal, wanda zuwa wannan time ɗin cikin ta ya shiga 6 months. Tana mitan bikinmu za a yi shi lokacin haihuwar ta ne. Adda Humi na ta mata dariya ta ce, gashi babu yadda za a yi na jira ki, domin dai kin ga bikin yar ɗaki na zan tafi. Suna yi suna dariya, sai Adda take cewa Hafsa, Hafsat, kin san wai ni ma ciki ne da ni kusan 2 months, ta faɗa tana ya mutsa fuska. Murna Hafsa ta yi tana ce, Adda, ai wallahi na ji daɗi da hakan, domin wannan sakarcin da Amur yake yi yayi yawa. Allah sa ki haifa mana baby girl. Yau tunda muka tashi nake ta shirin tafiya gida saboda anta ta ce na zo mu cire kayan da za ta ba da ɗinkin. Kallon Besti na yi na ce, ke fa 'yan mata ba za ki tashi mu tafi ba ne har sai yamma yayi mana ba mu tafi ba? Tana ihu ta tashi ta ɗauki himar ta ce, da raba mu mu tafi, kada ki cinye ni nama ɗanye. A gidan muka samu anti da Ummi suna cin abinci suna hira. Mu ma zuwa na ɗebo mana. Bayan mun gaisa da su muna gama cin abincin, anti ta ce mu tashi mu je mu cire kayan. Ni dai kaman an dasa ni a wajen, sai kallon su kawai nake yi. Daga anti sai Besti ne suke tafiya da kayan. Ni da Ummi kam sai ido. Haka suka cire, ina jin su suna ta bayani, wannan a mishi gown zai fi kyau, wannan skirt and blouse, haka dai suke ta yi ina jin su. Anti ce ta kallon ta ce, kin san hamman ku yayi rashin lafiya kuwa? Gabana ne na ji ya faɗi kamar zan yi fitsari a jikina saboda irin faɗuwar gaban da na ji. Girgiza kaina ne na ce mata ban ji ba wallahi, don ko Besti bai gaya min ba. To dai ya kamata ku gaishe shi domin irin wannan hidima da yake yi da ku. Kuma gwara ku dinga kyautata mishi. Ummi ta ce, ai ko bai yi hidima da su ba, wanda ya fi ka kan ai dole su mutunta shi. Ballantana irin abin da yake mana a gidan nan, ni wata ran har gani nake yi kamar ke kika haife shi Fatima. Anti ta yi dariya ta ce, Umar kam al'amarin shi abin dubawa ne gaskiya, akwai dattako a hidiman shi yadda kika san tare suka zo duniya da Miss Sachs wurin karamci. Haka suka ci gaba da hiransu, mu kuma muka wuce gidan su Besti don ba mu so mu kai magariba ba mu koma school ba. Muna shiga muka samu Momi da Yaya Kamal a falo suna zaune yana shan kankana da aka saka shi cikin wani plate mai kyawun gaske. Gefen Momi muka je da sauri muka zauna muna gaishe ta. Da murna take amsa mana tana ta, 'yan mata zuwa babu notice. Muna dariya da sai ta ce anti ce ta ce mu zo mu fitar da kayan Besti wanda za a tafi da su ɗinki, shi yasa kika gan mu. Da sauri ya Kamal ya dube ni sannan ya ce, ku dai shegen rawan kai, kayan ma sai kun zo da rashin kunya. Anti ita ba za ta iya cirewa ba ne sai kun zo? Ku tashi na mai da ku school ɗin. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Har gate ɗin school ɗin ya kai mu, kowan mu godiya muka mishi. Mun buɗe za mu fita ya ce, Riya. Tsayawa ne na buɗe ƙofar ina kallon shi, ita ma Besti sai ta tsaya kallon ta yana mata wani mungun kallon sannan ya ce, ko sunanki ya zama Riya ne? Da sauri ta wuce cikin school tana ce, Allah ya kiyaye hanya, mun gode yaya, a gaida Fauzi. Hararin ta yi sannan ya jiyo kaina ya ce, wato tunda kika yanke duk wani alaka da ke tsakaninmu, ko waya ba za ki neme ni muna gaisawa ba? Sun koyar da kaina nan ina wasa da zoben hannu na ce, ban isa ba yaya. Kawai dai na ga bai kamata in dinga shige maka ba saboda kada a yi tunanin akwai wani abu a tsakaninmu. Kaga ita kanta Fauzi idan ta ji za ta yi zargin wani abu. Shiru yana kallo na can ya ce, to ga auren yana ta matsuwa, me yake so na miki wanda zai sa ki yadda ni yanzu na ɗauke ki ƙanwace mafi soyuwa a wajena? Ya faɗa yana duba na ta gefen ido wanda kamar ba zai kalle ni ba. Ni duk abin da kaman zan so shi yayana. Na faɗa bayan na ƙi kallon face ɗin shi. Shikenan, je kika da yar gulman nan ta yi mita, zan duba na ga abin da ya fi cancanta da ke. Dariya ne na rufe mishi murfin motar na wuce cikin school. Ina shiga ɗakin Besti ta taso ta ce, me ya ce miki Besti? Na harare ta ce, gulma na cin ki dama sai da yaya ya faɗa. Ashe ko ya fi ni sanin halin ki. To ni babu abin da ya ce min wanda kike tsammani, kawai ya tambayi abin da muke so ne. Allah sarki yaya Kamar, wallahi tausayi yake bani. Dan idan ya ganki wani birkicewa yake yi saboda son da yake yi miki ba kaɗan ba ne. Ashe tun kina yarinya ya taɓa gaya wa Adda Humi amma bata ɗauki abin serious ba, ta faɗa tana zama a bakin gado. Ni ma zama na yi gefen ta ce, banda sharri wani irin ruɗewa zai sai ka ce wani yaro. Kallo na ta yi ta ce, ba za ki gane ba ne kawai, shi yaya kin san komai shi a natse yake yin shi. Shi yasa ba za ka gane ba, amma ko Momi kwanaki sai da ta ce idan ya ganki rasa abin yi yake yi. Ga kishin ki da yake yi har tausayi yake bata. Kai babu yadda ta iya ne. Lokaci guda an ji jikina ya sanyi don ko ni na fahimci haka, duk irin natsuwan shi idan ya gani har manta abin da zai yi yake yi wata ran. Don koyo ma na lura ana fara maganan kayana ya katse magana akan mu tashi ya kai mu. Allah sarki ya Kamar, wallahi Besti ko ni wata ran nakan yi tunanin cewa da a ce babu maganan Besti kuma da a ce iyaye ba su shiga maganan da wuri ba, babu abin da zai hana ni auren yaya Kamar. Ni na daɗe ina sha'awan auren namiji irin shi domin gaskiya akwai natsuwa. To amma abin da Allah ya yi babu mai canzawa.
Ta yaya za a yi cewar Bestie? Sannan na ce amma idan mama ta ce ba ni auren ɗanta halin sai mu yi da yayan, na faɗa ina dariya. Maka man duka Bestie ta yi tana ta bayan kin ɓata komai kin haɗa shi da Fauzi, yaya kike so mu yi da ita? Sai dai idan a yi da Hamma, shi mai class ɗin nan, dan shi ma irin Yaya Kamal ne, har ma ya fi Yaya Kamal ɗin class. Amma ni kullum hasaso su nake yi da shi, ga ki yar duma-duma, yar chocolate da ke ga yanga da son gayu, shi kuma ɗan fari dogo ɗan siriri da shi, ta faɗa tana dariya. Duka na kwaɗa mata na ce amma baki da mutunci wallahi, idan kika sake faɗa sai na haɗa ki da Bestie dan ya san irin zaman da zai yi da ke. Tana dariya ta ce to ƙarya ne, kin san dai Hamman nan ya haɗu over, kawai dai dan Bestie ya riga ne, amma ke dai kawai a yi shiru dan idan ana sallah ba a magana. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.